Paparoma Leon na 14 ya gabatar da taron na addu'o'i na farko a matsayin shugaban cocin Roman Katolika. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yaba da ƙwazo da sojojin Rasha suka yi a yaƙin Ukraine. Kafofin yaɗa labaran Amurka sun rawaito cewar a cikin kwanaki masu zuwa Amurka za ta karɓi rukunin farko na Afrikanar zuri'ar Turawa mazauna Afirka ta Kudu. Paparoma Leon na 14 ya gabatar da taron na addu'o'i na farko a matsayin shugaban cocin Roman Katolika a majami'ar Sistine Chapel a fadar Vatican kafin wasu tarurruka da zai yi a nan gaba. A huɗubar da ya yi a wurin taron, Paparoma na 14 ya koka da raguwar imani da kuma bauta wa addinin Yesu Almasihu, wanda ya ce a maimakon haka kuɗi da mulki da fafutukar samun nasara sun mamaye zukatan mabiya. Ya ce don haka akwai buƙatar gaggawa na mai da hankali akan aikin, saboda rashin imani yakan haifar da bala'i, kamar yadda ya faɗa wa Cardinal a jawabinsa a cikin harshen Italiyanci. Yanzu haka dai shugabannin ƙasashen duniya na ci gaba da aikewa da saƙon taya sa murna. Shugaba Donald Trump ya kira shi da babbar girmamawa ga Amurka a kan zaɓinsa, yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi masa fatan Fafaroman da zai kawo zaman lafiya a duniya. Shugaba Vladimir Putin na Rasha ya yaba da ƙwazo da sojojin Rasha suka yi a Ukraine a yaƙin da Rasha ta yi da Ukraine a gaban dubban sojoji da suka halara a dandalin Red Square da kuma shugabannin ƙasashen waje kusan guda 20 waɗanda suka je birnin Moscow don halartar bikin cikar shekaru 80 da samun nasara a kan 'yan Nazi na Jamus. Sama da sojoji 11,000 suka yi fareti haɗe da wasu 1,500 waɗanda suka yaƙi a Ukraine. Haka sojoji daga ƙasashe 13 sun halarci faretin, waɗanda suka haɗa da China da Vietnam da Bama da kuma Masar. Yaƙin duniya na biyu, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da miliyan 20 a cikin tarayyar Soviet, ya haifar da gagarumar ɓarnar da har yanzu tabar tabo ga ƙasar ta Rasha. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, yayin da take magana da sabon shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz a birnin Brussels, wanda gwamnatinsa ta yanke shawarar mayar da masu neman mafaka ba tare da izini ba, ta shaida masa cewa batun na shige da fice na 'yan gudun hijira ƙalubale ne na gama gari na Turai wanda ke buƙatar mafita ga Turai baki ɗaya. Wannan furci na shugabar hukumar Tarayyar Turai ya zo ne bayan da sabuwar gwamnatin Jamus ta tsaurara matakan shige da fice tare da harzuka abokan hulɗa da dama ta hanyar ba da sanar korar masu neman mafaka ba tare da ra'ayin ƙasashen Turan ba. Kafofin yada labarai na Amurka sun rawaito cewar a cikin kwanaki masu zuwa Amurka za ta karɓi rukunin farko na Afrikaner, zuri'ar Turawa mazauna Afirka ta Kudu, waɗanda ta baiwa mafaka ta 'yan gudun hijira. Donald Trump ya zargi mahukuntan Afirka ta Kudu da musguna waɗannan fararen fata 'yan tsiraru na Afrikaner, lamarin da gwamnatin Pretoria ta musanta. Kafafen yada labarai na New York Times sun ambato majiyoyin da ke ba da rahoton cewa gwamnatin Amurka na shirin yin marhaba da wasu 'yan Afrikaner da dama zuwa Amurka tun daga ranar Litinin mai zuwa. Afrikaner da suka fito daga ƙasar Holland waɗanda suka isa kudancin Afirka fiye da ƙarni 300 da suka gabata su.
Ne mafi yawan farar fata na Afirka ta Kudu, kashi 7.3 cikin 100. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan wanda ya fassara ya kuma kawo mana labaran na duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin za a ji wani yunkuri da ake yi a Nijar wajen ƙarfafa tsaro na cikin gida. A Najeriya, Majalisar Dattawa a ƙasar ce ta amince da batun da ya shafi fasalin sabon tsari na haraji da aka jima ana cece kuce a kansa. Bangaren shirye-shirye muna tafi da shirin ji ka karu da kuma dandalin matasa da ma wasiƙu na ra'ayoyi kamar yadda aka saba aiko mana. Amma yanzu bari mu fara da batun da ya shafi naɗin sabon Paparoma da aka yi a duniya. Shugabannin ƙasashe da sauran jagorori a duniya na ci gaba da bayyana kalaman nuna goyon baya da kuma taya murna ga sabon jagoran ɗariƙar Katolika da aka zaɓa a jiya Alhamis. An dai bayyana zaɓin Robert Francis Prevost mai shekaru 69, ɗan kuma asalin ƙasar Amurka ne a jiyan, wanda kuma zai amsa sunan Papa Roma Leo na 14. Binta Aliyu Zurmi ta duba mana martanin ƙasashen duniya a game da sabon shugaban na ɗariƙar Katolika.
Bayyanar farin hayaki ta bututun rufin cocin Sistine da ke fadar Vatican ne ya nuna nasarar zaɓen sabon shugaban wanda zai jagoranci mabiya ɗariƙar Katolika mutum biliyan 1 da miliyan 400 a duniya. Wannan ne karo na farko da ake samun zaɓen sabon Paparoma a tsukin sa'o'i 48 a cikin shekaru da dama. An haifi Paparoma Leo na 14 a birnin Chicago na ƙasar Amurka. A jawabinsa na farko, Papa Roma Leo na 14 ya yi kira ga mabiya ɗarikar Katolika da su yi aiki tare don haɗa kan al'ummar duniya ta hanyar tattaunawa don samar da zaman lafiya. Da yake mayar da martani jim kaɗan bayan sanar da sabon jagoran, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana farin cikin samun sabon Papa Roman ɗan asalin ƙasar Amurka.
What greater honor could there be?
Ya ce wannan daraja ce mafi girma, duk da dai mun yi mamaki, amma muna cikin murna, babban abin alfahari ne.
Great, absolutely great honor.
Kusan mabiya biliyan 1.5 ne ke ɗarikar Katolika a faɗin duniya. Tun daga ƙarni na farko ya zuwa yanzu an samu Papa Roma 267, mafi akasarinsu 'yan asalin ƙasar Italiya ne. Ƙasashen Turai irin su Italiya da Jamus da Birtaniya da Faransa har ma da Hungary sun aike da saƙon taya murna. A cewar shugaba Viktor Orban na Hungary, duba da irin kyakkyawar alaƙarsa da Papa Roma Francis, Papa Roma Leo na 14 zai ci gaba daga inda marigayin ya tsaya.
Nekünk meg szükségünk van erkölcsi és hitbéli.
Ya ce a halin da duniya take ciki muna buƙatar koyarwar addini wajen tafiyar da al'amura, musamman irin wannan duniya mai cike da tashin hankali. Don haka ina ganin mabiya ɗarikar Protestant su ma suna buƙatar wanda za su yi aiki tare cikin aminci ga dukkanin Kiristoci. Ina fatan hakan zai kasance a nan gaba.
Minden keresztény számára. Hát ezt azt remélem, hogy ez így lesz ezután is.
A ƙasar China da can ma ke da ɗimbin mabiya ɗarikar ta Katolika, mahukunta sun buƙaci yin aiki tare a tsakanin Sin da Vatican ta hanyar ba da gudunmawa ga zaman lafiyar duniya. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin ƙasashen ƙetaren China Lin Jin ya aike da saƙon taya murna ga fadar Vatican.
希望梵蒂冈在新教皇的领导下。
Ya ce muna mika saƙon taya murna ga Cardinal Robert Prevost ga sabon mukamin da ya samu na Papa Roma. Muna fatan a ƙarƙashin wannan mulki nasa ƙasashen biyu za su yi aiki tare ta hanyar mutunta juna da tattaunawa don kawo sulhu ga matsalolin duniya. Muna fatan zai ba da gudunmawar shi ga ɗaukacin duniya wajen samar da zaman lafiya da walwalar al'umma.
习近平主席正在对俄罗斯进行国事访问。
To a siyasance dai ana ganin sabon Papa Roman na da manufofi iri guda da na Papa Roma Francis. To sai dai abin jira a gani shine yadda dangantakarsu za ta kasance da shugaban Amurka Donald Trump.
Binta Aliyu Zurmi kenan da rahoton da ta haɗa mana. Majalisar Dattawa a Najeriya ta amince da ƙudurin dokar sake fasali da kuma gyaran fuska kan harkar haraji ta ƙasar, wadda aka kwashe lokaci ana takaddama a kai, Inda suka amince da barin harajin kayayyaki akan kashi 7.5 maimakon abin da gwamnatin ta nema tun da farko. Shi menene ma muhimmancin ƙudurin dokar da amfani da za ta iya yi wa al'ummar Najeriya a halin da ake ciki, musamman masu ƙaramin ƙarfi? Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoton.
Ƙudurori guda huɗu ne dai da ke da alaƙa da juna a dokar harajin Najeriya da Majalisar Dattawa ta amince da su. Ɓangaren zartarwa zuwa na shugaban Najeriya ne ya gabatar da neman wannan gyara da aka yi. Majalisar Dattawan ta yi aiki da abin da 'yan Najeriya suka buƙata da ma gwamnoni maimakon wanda ɓangaren zartarwar ƙasar ya gabatar a ƙoƙari na zamanantar da dokar harajin Najeriya. Inda a yanzu suka amince a rarraba kuɗin harajin kayayyaki a baiwa gwamnatin Najeriya ta tsakiya kashi 10, gwamnatocin jihohi kashi 55, sai kuma ƙananan hukumomi kashi 35. Amma ina aka kwana a kan batun inda za a yi amfani da kuɗaɗen, inda aka samar da kayayyaki ne koko inda aka yi amfani da kayayyakin, da ma batun haraji ga kayan gado da ya tada ƙura. Sanata Sani Musa shine shugaban kwamitin kula da harkokin kuɗi na Majalisar Dattawan Najeriya.
Duniya ta gani, kowa ya gani, inda muka ga cewa ya zama matsala mun cire. Jama'a kayan gado a ce ai za a yi kaza, za a yi kaza, yau dai baya ciki. Mun sa duk inda ka ci abinci ka sayi abu, a nan za ka biya, zai kasance na wannan wuri ne. A duba yawan jama'a, a duba abin da kuka saya kuka kashe a wuri, sannan kuma mun duba kashi kusan kashi 50 ne ko za a raba da kowa da kowa.
'Yan majalisar dattawan Najeriya dai sun yi ta maza inda suka dage wajen barin harajin kayayyaki na VAT akan kashi 7.5 maimakon ƙarin da ɓangaren zartaswa ya nema a kai shi zuwa kashi 10 zuwa 15. Kuma a bar lamarin a buɗe yadda kowane lokaci majalisar gudanarwa ta hukumar tattara haraji za ta iya yin ƙarin bisa raɗin kanta. Amma menene mahimmancin wannan gyara da aka yi wa dokar haraji ta Najeriya da za ta sauya ɗaukacin lamarin bisa ga yadda yake a yanzu? Malam Yushau Aliyu masanin tattalin arziki ne da ke Abuja.
Zai taimaka ma ita gwamnati samu ƙarin kuɗaɗe wajen rabon arzikin ƙasa, zai kuma samar da daidaito na siyasa wajen rabon arzikin da za a samar. Ta ɓangaren mutanen ƙasa kuma zai taimaka wajen ƙaruwan kuɗaɗe, musamman jihohin da suke da yawan al'umma. A tunaninmu idan suka samu ƙarin kuɗaɗen shigar nan, to za a taimaka wa mutane wajen kyautata rayuwarsu.
An dai fuskanci takaddama mai ƙarfi akan waɗannan ƙudurori na dokar harajin Najeriya, musamman daga ƙungiyoyin rajin kare haƙƙoƙin jama'a da ma wasu gwamnonin jihohin Najeriya. Nastura Ashiru Sharif shine shugaban majalisar gudanarwa na gamayyar ƙungiyoyin fararen hula a yankin arewacin Najeriya.
To yadda aka yi gyare-gyaren majalisa ta amintar da wannan abubuwan da aka amince a kansu ya yi daidai. Kuma abin da ake buƙata kenan ga gwamnatin dimokuraɗiyya. Idan 'yan ƙasa suka fito suka nuna rashin goyon bayan su ga wata doka ko wani tsari da gwamnati ta zo da shi, to kamata gwamnati ta koma da baya ta dubi tsarin kuma gyara shi. Ba a dinga duban abubuwa ana sara ana duban bakin gatari, a rage matsawa 'yan ƙasa da tatse su da haraji kala-kala, a ba su dama da za su dinga samu suna sararawa.
Ƙwararru na bayyana abin da ya faru da amfani da ƙarfin iko a dimokuraɗiyya da ya baiwa 'yan ƙasa damar sanya baki akan abin da ya shafe su, kuma jajircewarsu ke sanya a yi gyara. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To idan muka je Nijar kuwa, wata tawaga ce daga ƙasar Iran ƙarƙashin jagorancin babban kwamandan rundunar tsaro na cikin gida a wato Iran ɗin, Brigadier Janar Ahmad Razai, ta gana da ministan tsaron cikin gida a Nijar, Janar Tumba Mamadu, a wani mataki na ƙarfafa hulɗa da kuma tallafa Nijar ɗin a fannin wato dabaru na tsaron cikin gida. Wakilinmu a mai Salisu Bukari ya duba mana tasirin da wannan hulɗa za ta yi ta tsakanin Nijar da ƙasar ta Iran.
Ƙasashen biyu dai sun rattaba hannu ne kan wata yarjejeniya ta fahimtar juna da nufin ƙarfafa haɗin gwiwa, musamman ma a fagen yaƙi da ta'addanci da manyan laifuka na ƙasa da ƙasa da safarar kowace iri ta 'yan adam da kuma miyagun ƙwayoyi da batun kula da iyakoki da kuma shige da fici ba bisa ƙa'ida ba.
Tuni dai masu lura da al'amura a ƙasar ta Nijar ke kallon wannan lamari da fuskoki da dama. Sumela Ahmadu ɗan siyasa ne kuma mai sharhi kan harkokin yau da kullum a ƙasar ta Nijar.
Alaƙa ce wadda take da mahimmanci in aka fuskanci lokacin da muka tsinci kanmu yau mu ƙasar mu ta Nijar. Sannan sanin kowa ne Iran ba ƙaramar ƙasa ba ce, kuma kafin ta zo matsayin da take yau ita ma babu irin abubuwa daban-daban daban wanda bata gani ba wanda har a yanzu tana cikin su. To don haka nake ganin alaƙa ta ɓangaren tsaro da duk wasu alaƙoƙi wanda yake na tsakanin ƙasa da ƙasa, idan ya zamanto babu yaudara, babu zalunci, ya kasance an yi shi bisa kan gaskiya da adalci.
Sai kuma wani batu da ya shafi horo, inda a nan gaba 'yan sanda na Nijar za su rinka zuwa a jami'o'i na ƙasar Iran domin samun ƙarin ilimi, musamman ma a fanni na aikin tsaron cikin gida da kuma batun da ya shafi tattara bayanan sirri. Sai dai da yake magana, Alhaji Umaru dan Madamin da Magaram, mai sharhi kan hulɗa da ƙasashen Larabawa, da ganin cewa hakan babu wani mamaki idan aka dubi alƙiblar da Nijar ɗin ta ɗauka na faɗaɗa hulɗa da ƙasashen da take ganin za ta ci moriyar wannan hulɗa da su.
Ganin da wasu suke wa ƙasar Iran kamar ƙasar kama karya, ba ta da wani misali na ƙasar kama karya, domin ƙasa ce ta aƙida da shari'ar musulunci da tsari irin nasu na su kare kansu da kansu. Gaskiya wani ci gaba ne wanda zai ka sabo tahiya ta 'yan sandanmu da kuma jajircewa su bisan sa ido. Muna ga in Allah za ta ka sauyi da dama na ci gaban ƙasar Nijar, domin su sun yi fintinkau bisan ilimin basira. Ƙasar Iran tana cikin ƙasa guda shidda wanda suke cikin ilimin basira na tsaron ƙasa da ilimin kusa a zamani na technology, kuma musamman horar da 'yan sanda a ƙasar Iran, har sojawan ma idan aka horar da su a ƙasar Iran za su ƙara jajirce.
Ga masu sharhi kan harkokin tsaro irin su Farfesa Dukko Abdulrahman, malami a jami'ar birnin da Magaram, na ganin cewa idan aka dubi sanyin hulɗa da ke tsakanin Nijar da ƙasashen yamma, wannan za a iya cewa wata dama ce a gare ta na yin wannan hulɗa da ƙasar Iran. Ko da kuwa za ta haifar da fushi ga wasu ƙasashe da ba su da cikakkar alaƙa da ƙasar ta Iran.
Iran ƙasa ce mai ƙarfin soji kuma tana aiki da kamar ƙasashen Afirka, musamman wajen kasuwanci. To wannan yanayi da muke ciki yau, ƙasar Nijar yau tana maraba da duka ƙasa wadda ke iya zuwa ta bata goyon baya kuma ta taimaka mata, musamman wajen samun kamar kayan aiki. Su kuma kayan aiki ba wai kayan aiki ne kaɗai ba wanda ake ɗauka aje yaƙi da su. Akwai kamar abin da aka ce ma renseignement technologique wanda ke ba soji bayani musamman a lokaci wanda ya kamata su kai hari. Kuma Iran tana iya taimaka ma Nijar musamman a wajen wannan fanni. Saboda mi? Saboda Iran tana da kamar satellite masu yawa kuma tana kera jiragenta da kanta na yaƙi. Kenan dama ce yau Nijar ta samu yau ta samu shiga cikin ƙasashe wanda addaran suke ma mai ƙarfi.
A ƙarshen wannan ziyara dai ƙasashen biyu na Iran da kuma jamhuriyar Nijar sun amince da kafa kwamitin ƙwararru domin yin musayar ra'ayoyi lokaci zuwa lokaci kan batutuwan da suka shafi hanyoyin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen biyu. Sai dai kuma hakan na zuwa ne a daidai lokacin da Nijar ɗin kuma ke son daidaitawa da ma ƙarfafa hulɗarta da ƙasashe irin su Amurka. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yammai a jamhuriyar Nijar.
To madalla, gaida Bukari. Yanzu kuwa zan miƙa ku ga Abdullahi Tanko Bala da zai shigo mana da sharhunan da jaridun Jamus suka yi akan ƙasashen Afirka.
To zan fara da jaridar Neue Zürcher Zeitung. A sharhinta mai takin yaƙin Sudan ya kai wani mataki. Jarida ta ce a karan farko rikicin Sudan wanda ya hallaka mutane kusan 150,000, harin ya kai ga birnin Port Sudan mai tashar jiragen ruwa da ake wa kallon tudun mun tsira. Jarida ta ce rundunar sa kai ta RSF, ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke yaƙi a Sudan, ta yi wa birnin Port Sudan lugudan bama-bamai da jirage marasa matuka a ranar Lahadin ta gabata. Daga cikin wuraren da hararen suka fada har da filin jirgin sama da sansanonin soji da tashar adana mai da kuma wani otal. Lamarin ya kai ga katsewar wutar lantarki yayin da hayaki kuma ya tarnake sararin samaniya. Harin dai wani mataki ne na ƙara dagula lamura a yaƙin Sudan, wanda tun shekarar 2023 ya daidaita ƙasar ta uku mafi girma a Afirka. A bisa wasu kiyasi dai yaƙin ya hallaka mutane kusan 150,000, sannan ya haifar da tagayyar al'umma wanda ba taɓa ganin irinsa ba. Mutane fiye da miliyan 13 yaƙin tsakanin dakarun sa kai na RSF da sojojin Sudan ya tilasta musu barin mahallansu. Harin jirage marasa matuƙa ya tilasta rufe filin jirgin saman birnin, inda ta nan ne ake kai kayan agaji zuwa ƙasar. Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta bayyana harin baya-bayan nan a matsayin mummunan lamari a yaƙin da ke ci gaba da gudana da kuma ke barazana ga fararen hula da ayyukan taimakon jin ƙai. Jarida ta ce ko da a ranar Litinin ta wuce sojojin ƙasar sun fuskanci koma baya sakamakon wasu harare na RSF. Rundunar sojin Sudan ɗin dai ta kai ƙarar ƙasar haɗaɗɗen daular Larabawa gaban kotun duniya da ke Hague, inda take zarginta da marawa 'yan tawayen RSF baya suna aikata kisan kiyashi.
Tun farkon yaƙin, RSF ta aikata laifukan kisan al'umma da yunƙurin shafe wasu ƙabilu a Darfur, wanda ƙasashe ciki har da Amurka suka bayyana da kisan ƙare dangi. Sai da kotun ta Hague ta ce ba ta da hurumi akan ƙarar saboda ƙasa haɗaɗɗiyar daular Larabawa ta janye daga wasu sassa na ƙudurin yarjejeniya.